Bismillahir Rahmanir Rahim. Sandar dukan uwar gida, kashi na 13. Dan Allah kamar adalci, menene mai zafi a magana ta? To akan me zaki ce wani kwashe kayan falo? Ina zan kai su? Idan baka da wajen kai su shikenan, ni da na cire raina daga falon. Wani namiji zai gorin mahalli. Mahallin da Allah ne ya wajabta masa ya samu mani? Tunda shi dolan ka ne zan manta na zauna idan ka ce na dawo din, amma kaya dai sai dai ka kwashe naka. Na ji ban yi daidai ba, kuma ai ke kika ja, ke ce kika bata min rai, amma yanzu shikenan komai ya wuce, ba na son ƙananan maganganu, ki da falon ki. To ka bari sai Allah ya hore min, idan na siyo wasu kayan sai na dawo. Hafsa, me yasa da kika canza ni? Cancin ka ne ya canza ni. To idan canza ni da kamar dafa. Sai na duba na gani. Ta tashi za ta tafi, ya riƙo ta, ya dawo da ita ya zaunar. A idan Farha aka yi haka don ta kasa nutsuwa ta fito. Tunda dai babu halin ta musu laba a falo, sai ta yanke ta dinga zirga-zirga kamar tana aiki ko za ta tsinci wani abu a cikin kalaman da suke yi. Ta yadda za ta gane faɗa ake yi ko kuma daɗi. Ganin ya riƙo ta ya zauna da ita sai jikinta ya sanyi, ta zo za ta wuce. Kishin ɗinta ta shiga ta ɗauko kofi ta dawo. Kallon kallo kawai ta ga suna yi, babu wanda ya magana. Da ta sake dawowa ne sai ta je yana cewa, to na ji ban kyauta ba, kawai dai komai ya wuce, gida falonki. Fara ta fara tafiya a slow don jin amsar da Hafsa za ta bayar. Sai ta ji Abdul ya ce, ke Farha. Ta juyo ya ce, me na ce miki ɗazu? Na me? Mu ce ki canza wannan wandon ba? Aka ke fita har waje ko hijabi ba za ki saka ba saboda shedanu? Haba, ai sai ta ji kamar ya watsa mata ruwan zafi. Ita zai yarfa a gaban kishiya? Ta yi masa alolin ta burge shi yake cewa wai ta cire a gaban kuma kishiyar? Ok, kawai haka ta ce masa ta koma ɗaki. Ta zauna tana ta tunanin me yake shirin faruwa a gidanta ne. Lalle akwai buƙatar ta gyara zama. Hafsa ta ce, dan Allah ka sake ni na tafi, ko ka manta ba tare da amarya kake ba. Kana ta riƙe ni irin haka? Ya mata wani irin kallo ya ce, au kenan da ba na riƙe ki sai na amarya ta koya min ko? Ban ce ba, amma dai ka bar riƙe ni a falo, idan yara suka fito me zan ce musu? Me za mu ce musu dai? A'a, ni za su tuhuma, ai kai mai sabo amarya idan sun saba ganin haka. Ga ce fa nan kuma ai abinci da ni. A kan me? Ni da gidana sai an ce min akan me? To a gani ba ni ce da miji ba kuma ne abinci? To ake kika hana kanki mijin. Idan kin ga hukuncin da kishi yasa kika yanke ya dame ki, ina furi zaki iya janyewa. Yayi magana yana ɗaga kafaɗar shi, alama shi bai damu ba, sai dai idan ita ce take buƙata. Aka san ba zan yanke kaina abin da zai dame ni ba. Kafin na yanke hukuncin sai da na auna na ga zan iya. Ni ba zan ma iya ƙara muku wata 6 ya zama shekara 1 cif. Dai da kika tsara, ni dai na gaya miki a girki da ni. Kuma daga yau zuwa gobe idan baki da falon ki ba, zan san matakin da zan ɗauka. Yayi magana fuskar sa babu yabo babu fallasa. Hafsa ta ɗauki cefananta ta kai kicin, sannan ta kira ƙanwarta ta sa ɗora girkin. Dambu ta sa aka yi wanda ya ji kayan lambu, kuma ta yi hakan ne saboda ta san yana son shi sosai. Ba sai an faɗa mata ba, ta san zai burge shi. Ta gane faɗa suka da ƴar gwal ɗin nasa yau, shi yasa ma ba zai ci abincinta ba. Da aka gama girkin da kanta ta kai dining ta ajiye, kafin ta bar wajen sai ga Farha ma ta shigo da nata abincin ta ajiye. Sannan ta nemi waje ta zauna akan dining ɗin. Tana ta cika tana batsewa saboda abubuwan da Abdul ɗin ya mata yau. Hakan yasa ita ma Hafsan ta ɗaga waya ta kira shi. Ya ɗauka ya ce mata gashi nan fitowa. Ya fito ya nufi dining ɗin yana cewa, Farha, kwashe abincin nan da Allah. Takaici yasa ta kasa magana. Hafsa buɗe kular ta fara zuba masa, Farha ta ce, amma dai Abdul ka san idan kai min haka ba kaman adalci ba ko? Ya mata kallon me ne miki? Ai da sai ka faɗa min ta karɓi kwanan ta yau, kaga sai na cire rai. Ta magana da rawar murya kamar za ta yi kuka. Kuma a wannan karan kukan na gaske ne ba wani kisa da ta saba yi ba. Hafsa na gama zuba masa ta juya ta bar wajen ta koma ɗakinta. Ya kalli Farha ya ce, ni kuwa na faɗa miki bana son gaddama? Kamar ya? Me na ce miki akan falon nan? Ai na ji, na ga abincinka ne shi yasa na kawo maka nan tunda can babu dining. To daga yau ki dinga ajiye min a naki falon. Ni ban ce sai a dining zan ci abinci ba. Na faɗa miki na mawa da mai falo falon ta ko? Na ji, amma abinci na da ka ci fa, ta karɓi girki ne? Yana kai cokali bakin sa hankali kwance ya ce, ke lokacin da nake kiran ki kai min abinci ofis rabon kwana ake yi da ke? Ta ji kamar ya buga mata guduma a ƙirji. Ta tsaya tana kallon shi bata ba shi amsa ba. Idan rabon kwana ake yi da ke, to ita ma ta karɓi girkin yau kwananta ne. Idan kuma ba a baki kwana a wancan lokacin ba, to irin abin da ya faru da ita ne yau ya faru da ke. Tabbas Farha ta sani sai sun yi faɗa da Hafsa har cin abincinta. Kuma ita da azaranta idan haka ta faru to wani gagarumin faɗa ne suka yi. Ashe ba haka ba ne? Yanzu daga wannan ɗan abin har ya kai miji yau abincin gidansa ya ji? Kuma idan ma ba za ka ci ba sai ka ci na kishiyata a gaban da za ka nuna mata kana fushi da ni? Gaskiya kar ka sake min irin haka. To wannan magana ta ƙarshe shawara ke bani ko umarni? Idan shawara ce ba zan ɗauka ba, dan na fi tunanin sai dai shawara ba umarni ba.
Sannan a baya da nake kiran ki a gabanta na ce ki kai mu abinci ofis, me yasa baki yi tunanin ita ma za ta je da ke ji a yanzu ba? Har gara ita ma mata ta ce, ke fa budurwa ce kawai a wancan lokacin. Fara a ranta ta ce, shikenan, wallahi shikenan, lokaci yayi, ashe da gaske ne haka namiji yake. Tare da zuciyarta ta ce, dan Allah ka yi haƙuri, ni ban san ɗan abin nan zai bata maka rai ba wallahi, kuma baka ga na gyara falon ba. Bai kula ta ba har ya gama cin abincinsa ya tashi zai fita. Ta bayansa tana cewa, me zan dafa maka da daddare? Kar ki dafa da ni. Bai jira cewar ta ba ya fice daga gidan. Daddare ma hakan ce ta faru, ya ci girkin Hafsa. Wani abu ya yi wa Farha ciwo ba kaɗan ba. Gani take ya gama musguna mata, ta manta ita lokacin take kai masa abinci ofis tana zuga shi idan ya bata labarin faɗan da suka yi da Hafsa. Ashe ita ma abin zai zo kanta. Tabbas sandar da ta dake uwar gida da ita ake dukan amarya. Da suka zo kwanciya ta dinga kukan kisa tana ba shi haƙuri. Ya ce ya wuce amma ta kiyaye gaba. Ba a masa gardama idan ya magana, kuma ba ya son ƙazanta, sannan kar ta sake zama a babban falo, ta ce mishi ta amince saboda a zauna lafiya. Haka suka kwana jikinta a sanye. Diyana ta so ya sake mata kamar komai bai faru ba yaƙi. A da idan ya zo yana ba ta labarin faɗan da suka yi da Hafsa, bakin Hafsan take gani. Ganin take kawai bata iya sarrafa namiji ba ne. Sai yanzu da abin ya fara zuwa kanta, sannan ta gane ashe idan bera da sata ma daddawa da wari. Gidan Hamza. Da irin borin da Asiya ta dinga wa Hamza dan ya buɗe ƙofar nan bai buɗe ba. Ta dake shi cizo ya kushi zagi shi ma fir yaƙi. Sai haƙuri kawai yake bata. Sai wajen azahar da ya lura ta yi laushi ta daina yunƙurin tafiya, sannan ya durƙusa ya shiga bata haƙuri. Tana kuka ce ta haƙura amma sai ya siyo mata kaza. Ya ce mata to yanzu kuwa duk da dai babu kuɗi a jikinsa amma zai ci bashi. Yana fita ta fito cikin sanda ta leƙa ƙofar gida. Da ta gama ta hango shi ba alamar yayi nisa, sai ta da sauri ta ɗauki akwatinta ta fito don ta yi rantsuwa ta gama auren Hamza. Saure tana girki a tsakar gida ta ga Asiya da akwati ta ce, "Amarya, unguwa zaki je ne haka babu sallama?" Asiya ta yi banza da ita. Saure ta waƙa tana cewa, "Ku yarda akan soyayya zero cancance ni, wanda nake ƙauna ba zai sa ido na kuka ba." Asiya ta yi kwafa ta ce, "A Hamza haka sheki sai yayi ba kuka ba. Ke yanzu Hamza har wani abin kishi ne a kansa? Ni daga yau na bar miki shi har abada." Saure ta ce, "Daɗi na da gobe saurin zuwa. Sanda nake faɗa miki bar batun shi ki tsayar da wani a cikin maneman ki ai baki ji ba. Sai yanzu kika ji uwar bari a da lafiya." Asiya bar sake magana ba ta fice daga gidan. Hamza kuwa bai samu kaza a kusa ba saboda unguwarsu sai dare ake yi. Ya da saurin shi kawai sai ya ga ɗaki wayan babu Asiya. Duk da bai ga akwatinta ba ma, amma sai ya shiga faɗa wa kansa bata tafi ba. Ya fito tsakar gida yana cewa Saude, "Da Allah Saude ki ce min Asiya ban ɗaki ta shiga ta alwala azhar." Saude ta kamar bata ji shi ba, ta fara waƙa tana cewa, "Rayuwa kaddara ce kowa da irin tashi labarinka, haka soyayya ke tafiya in ba naira labarinka. Ba mamaki dan ka ɗauko ruwan dafa kanka labarinka." Ta katse wayar ta miƙe da sauri jin wata uwar ashar da ya lailayo ya kunduma mata. "Hamza, abin har ya kai haka? Ya ma faka ba dai baki da kirki ba, wallahi idan baki yayi ni a cikin gidan ba sai na samu bulala zane ki. Duk ba ke kika za mu ba, inda babu ki a gidan da kuɗi na zai ishe ni haɗa lefe, ba sai na zauna ina neman arha da za a shiga wannan masifar ba." Tun da ya mata wannan zagin sai ta shafa kanta lafiya, saboda ta lura baya cikin hayyacinsa. Ta kwashe abincinta ta shige ɗaki. Duk balbalin bala'in da ya dinga yi ba ta sake kula shi ba. A can gidan su Asiya kuwa da ta zayyane musu yadda aka yi suka ce tunda an kashe kes ɗin kawai ta haƙuri ta koma. Da yadda so ta musu bayanin ta daina son shi sun ƙi su fahimta. Da haka da daddare Hamza yana zuwa suka tarkata suka koma. Yana ta farin ciki da komai zo mishi da sauƙi. A hanya ma tafiya kurame suka yi har suka ƙaraso gidan. Shi yake ta jan akwatin cike da farin ciki. Saure tana tsakar gida tana shan iska ta ga shigowarsu. Ta ɗaga murya ta ce, "Allah na dawo," in ji kishiyar mai yaji. "He, muna mugun tare amarya." Babu wanda ya kula ta a cikinsu suka shiga ɗakin. Hamza ya ci gaba da bata haƙuri sannan ya ɗauko mata kazarta. A ranar haka suka kwana babu daɗi, da ya taɓa ta sai ta doke hannunsa. Tun daga ranar Hamza yake ta lallaɓa ta, haka ya dinga ƙoƙarin nema don kar ta ce ya gaza. Ya dinga yi mata komai, ita ko Saude yanzu ya ma daina kunya hana ta kuɗin cefane ko da a gaban Asiyan ne. Awo dai zai yi kuma babu shi tana aiko da Saude abubuwa kamar su magi, barkono da sauransu. Gidan Abdul. Hausawa suka ce yau da gobe bata bar komai ba, yau da gobe mai sawa amara amarya, yau da gobe kayan Allah. Yau da goben ce ta duro a gidan Abdul kuma take tabbata akan amarya Farha. Tun daga lokacin da suka yi wannan abin akan gyaran falo, shikenan ka bayyana jira sai ya canza mata. A hankali ya dinga janye jikinsa daga gare ta, ta rasa me ta yi masa. Ta sha zama tana kuka tana tambayar sa laifin da ta yi masa, ƙarshe sai ya fara faɗa yana cewa to shine yake yi mata. Sai ya ɗauki fushi da ita wanda sai ta zo tana ba shi haƙuri. Hafsa da falanta bayan an kai ruwa rana. Domin fur ta ƙi ta ce sai ya kwashe kayansa ta zuba nata.
Kuma sai ta samu kuɗi sannan za ta zuba nata. Shi kuma kamar wanda ake matsuna sai ji kawai idan Hafsa bata dawo ta ci gaba da walwalarta ba, alhakinsa ita da 'ya'yanta zai iya kama shi. Sai daga baya san bai kyauta mata ba sam. Da aka yi mata transfer miliyan 1. Ta yi mamakin ganin shigowar kuɗi a lokacin baya gida. Sai da ya dawo sai ta tare shi da zancen ta ga kuɗi ya aka yi, ko na ajiya ne. Da yake idan ya so yana ajiye kuɗi a account ɗinta. Ya ce ba na ajiya ba ne, naki ne. Ko kaɗan bata ji wani abu mai kama da farin ciki ba, domin tun asali ita kuɗin shi baya gabanta. Idan ya bata za ta karɓa ta yi godiya, idan bai bata ba ba za ta roƙe shi ba. Kuma alhamdulillahi Abdul yana ɗaukan ɗawainiyar gidansa da 'ya'yan shi gaba ɗaya. Da haka bata fiye damuwa don bata da kuɗi ba. Nawa kuma na menene? Ki siyi kujeru, ki siyi firij, zan turo miki da kayan kallo zuwa jibi. Ta kalle shi ta ga tsakanin shi da Allah ya magana kuma a sanye yake. Ta yi murmushi ta ce, amma me yasa zaka bani? To Hafsa, kin ce ba za ki amfani da kayana ba sai kin siya wasu, kuma na san baki da kuɗin siya, shi yasa na baki siya a wuce wajen. Daga bani kuɗi daga bani kaya duk ɗaya ne, su ma kuɗin wataran zaka iya min gori. Saboda haka kawai bana buƙata, zan mai maka da abinka, idan Allah ya hore min zan siya nawa. To na ji, ki riƙe ki yi wa baby siyayya da su. Ko 300,000 baka taɓa ban danna wa baby siyayya ba. Da haka wannan kyauta ba zan karɓa ba domin mai ɗauke da manufa biyu ce. Hafsa, wai kika koyi gaddama da kafiya ne, yaushe kika daina yafiya? Har yanzu ban daina ba, amma akwai abin da rashin yafiya da gaddama yake zama maslaha. Dan Allah ka rabu da ni, ni yanzu ma na fi jin daɗin zaman ɗaki na. Daga haka ta juya ta wuce ɗakinta. Ya bi ta da kallo yana nan a tsaye da tunanin mafita, ya ji alat har ta da masa da kuɗinsa. Ya kira lambar ta ya kara a kunne, ya ƙarasa ɗakinsa. Daidai sana ta ɗaga wayar ya ce, Hafsa, ni kika dawo da kuɗi? Ba na ce ki sayi kayan bebi da su ba? To idan ban taɓa baki miliyan 1 ba yanzu na bayar, kuma na janye wancan zancen dan bebi na bayar. Hafsa ta katse kiran bata ce komai ba. Fara tana ta mopping ta masa da zuwa. Ya amsa yana cewa, yanzu ke sai yanzu ke gyaran ɗakin? Na fita tun safe? Me yake da bai gyara ɗakin ba sai yanzu? Yanzu a jikin ke so na zauna ko kuma sai ya bushe zan yi uzuri na? Ka yi haƙuri, wallahi kasala ce ta dame ni, a kwance ma na wuni, ka je falo ko ɗaki na. Ya tsaki ya fita. Daddare da yin kwalliya ta musamman. Ta je ta same shi ta ce, Oga, ina da magana. Tun da ya fara canza mata hali, ya canza mata suna daga baby zuwa Farha. Haka yake kiran sunanta tsirara. Tun tana jin haushin hakan har ta saba. Da haka ita ma ta tattara ta ce mishi baby, take kiran shi da Abdul ɗinsa. Idan tana son zaman lafiya kuma sai ta ce mishi oga. Ina ji. Dama ɗazu ka shigo ne kana ta waya da matacca. Ya katse ta tambayar, wace ce matacca? Matarka mana. To kai ki saki ce mata mataccen, ai ba sa aki bace, idan ba za ki ce mata maman wance ba to kira ta da sunanta. To ai dai a bakin ka na ji suna. Ni da ke ɗaya ne? Alfarma take nema don haka faɗa ba nata ba ne, shi sa sai ta ce, to shikenan dai, dama na ji kuna waya ne kana cewa ka bata miliyan 1 ta siyayya kayan bebi. Sai aka yaya? Ni kuma yaushe zaka bani? Ciki ne da ke? Idan ma ciki ne da ke ba lalle na baki yanzu ba. Sannan daga yau babu ruwanki da abin da kika ci tsakanina da matata. Abin ya bata haushi sosai sai ta ce, na ji, amma kar ka sake zuwa gabana kana waya da ita. Ya kankance ido yana kallon ta kafin ya ce, ke ni ke gargaɗi? Gidana ne ko gidanki? Gidanka ne, amma kuma ina da yancin da zan hana waya da wata a gabana. Matar ta da kika zo kika samu a gidanta ita ce wata? Kuma kin manta lokacin da kika kafa min doka idan ina gida kika kira ni dole in daga? Kin manta lokacin ke ba ma matsayin matata ke a gurina ba, budurwa ce? Kuma hakan nake waya da ke a gabanta? Hafsa ba taɓa tanka min ba, sai yanzu da abin ya zo kanki zaki canza tsari? Ya tashi tsaye ya ce, ke bari ki ji in gaya miki. Kin yi kaɗan ki zo ki gaya min yadda zan yi a gidana. Ba zan yi waya da matata ba, to idan zan shiga ɗakin da zaki hana ni ne? Ke yanzu dan mutuncin da ta yi miki bai kamata a ce kin fara girmama ta ba? Wata 6 fa ta baki, ta ce ta banna nan ga kwana a ɗakin ki. Idan ke ce ba za ki iya bata ba. A sanye ta ce, ka yi haƙuri to. Ya tsaki zai fita ta ce, kuma wallahi ciki ne da ni, ina ta jin kasala. Ko juyawa bai yi ba ya fice daga gida. Ta zauna yin rab sai hawa ya fara zubo mata. Tun yanzu ta fara nadamar auren shi. Gashi dai ta ga Hafsa ba damuwa ta da shi ba, balantana ta ce ita ce take sa masa hannu. Haka ta ci kukanta ta ƙoshi. Da ya dawo ko ta yin abinci ba ta yi masa ba, don zuwa yanzu ta gama fahimtar halinsa. Ko ya kai faɗa da shi to ba zai ci abinci ba. Wani fitar da gidan iyayensa ya tafi, ya zauna cike da damuwa, mama ta ce, Abdul, lafiya kuwa? Ina fa lafiya, ni da wannan ƙarin auren ya hargitsa min gida. Hafsa duk ta canza, ta ajiye ni a gefe kamar ba ma'aurata ba. To, subhanallah, me Hafsan ta yi? Dan Allah ka yarinyar nan adalci, Abdul ta yi haƙuri fa. To kuma adalci na nawa? Ba sai ta bani damar in mata adalcin ba? Ya fara karanto mama abubuwan da suka faru da kuma roƙonta dai akan ta sa baki ko za ta da falanta. Mama ta ce, to ai ni ta yi min daidai, ko maza me yasa haka halin ku yake, ba babba ba yaro? Yanzu kai Hafsa har wacce zaka yi gori ce don kai mata kayan ɗaki?
Har ka iya korarta daga falon take zaune? Ni ba ban kore ta ba, baki fahimci zancen ba. Wace fahimta zan yi? Kaga ta cika bani waje, ka je can ƙarata da amaryarka. Da ƙyar lallaɓa ta ta yadda za ta je gidan. Tare da yayin shi suka je washe gari. Suka ba Hafsa haƙuri tare da nasiha ta haƙuri ta koma, ba a biyo namiji. Kuma tunda ya sako ya gane kuskurensa, ita ma kamata ya ta haƙura ta sako. Shi namiji mai mata biyu ba a masa haka. Idan ce da kai yake yi, to ba a san abin da ya kore shi daga wurin waccan ba. Sai ka yi haƙuri ka manta da komai ka karɓe shi. Domin idan ya kasance duka biyun bai ji sanyi a wurin kowace ba, to ta uku zai ɗauko ko kuma ya samu ta waje. Daga ranar Hafsa ta haƙura ta koma falonta, sai dai ta ƙudure a ranta ko ba yanzu ba sai dai wa kanta kayan ɗakin nan. Fara ta rasa yadda za a fahimci tana da ciki. Wajen sauno tana masa zancen cikin sai ya share ta. Ita a nata tunanin zai yi zumuɗi idan ya ji barbashin maganar cikin. Amma sai ta ga akasin haka. Ga wannan miliyan 1 da ya ba Hafsa har ta da masa da ita ta tsaya mata a rai. Ita a tunaninta Hafsa ta raina kuɗin siyayyen ne, shi yasa ta da shi. Da haka sai ta saka a ranta ba za ta karɓi miliyan 1 ba, ita ma miliyan 2 za ta ce a bata, ita za ta yi fari, za ta yi hidima sosai. Sai ta tsara aman ƙarya idan yana gidan. Sai suna zaune sai ta tashi ta toshe baki kuma tana yunƙurin amai, sai ta shiga ban ɗaki. Ta fito tana goge baki alamar ta wanke, sai ta kwanta a gigice. Amma Abdul bai taɓa ce mata uffan ba, ko sani bai taɓa mata ba, saboda shi fa ya tsana amai. Kuma bai saba ganin laulayin amai ba, domin Hafsa idan ta samu ciki har ta haihu ba ta yin amai. Wata da fara ta kai magaryar tikewa ta gama aman ƙaryar ta dawo, sai ta fashe da kuka sosai. Sai jikin shi yayi sanyi da kukan da take yi, amma bai ɗago kansa daga laptop ɗinsa ba. Sai dai ya kasa ci gaba da abin da yake yi, yana jira ji menene korafinta da har ya sa ta fara kuka. Ta ce, "Mene maka ne? Dan Allah mene maka? Me laifina saboda na yadda na aure ka?" Ya tura laptop ɗin ya ce, "Me faru?" Dama haka ake yin auren, haka ake ɗaukar karan tsana a ɗora mace ba ta yi laifin komai ba. Ka gama cin moriyar ganga shine za ka yada kauranta ko? He, ina gangar take? Fara, amma dai baki manta yadda kika zo gidan nan ba ko? Idan har baki manta ba, to ko za ki san cewa babu wata moriyar ganga da na ci. Kuma ke kin san idan auren sha'awa ne da ke, da tun a ranar da na san ki zan rabu da ke. Tunda baki zama a yadda na yi zaton ki ba. Saboda haka ki dakata da waɗannan maganganun naki. Maganar ta mata ɗaci duk da gaskiya ya faɗa. Sai ta ce, "Duk na ji, kuma ai na faɗa maka kaddara ce ta same ni. Idan ka san ba za ka yarda da kaddara ba, da tun a lokacin sai ka faɗa min. Ba wai sai yanzu na samu ciki za ka dinga bina da musgunawa ba." Ya banza da ita, ya tashi zai fita. Dan ya yi zaton ƙorafin nata kenan, sai ya ji ta ce, "Ka kai ni asibiti don na tabbatar da halin da nake ciki. Test ɗin baki na ma na jiji ya fara canzawa." Ok. Ya fita, sai gashi ya dawo da tsinken gwajin ciki, ya miƙa mata ya ce, "Je ki fitsari a je ki kawo min." Ta karɓa ta je ta kawo. Duk a zatanta shine zai gwajin ya gani. Da ita bata ma san wannan tsinken ba, bata san yadda ake gane akwai ciki ko babu ba. Sai ta ga ya fita, da ta leƙa sai ta ga ɗakin Hafsa ya nufa. Fitowar daga wanka kenan ya ce, "Hafsa, duba mu wannan tsinken mana, positive ya nuna ko negative?" Daga ina aka same shi? Wani yarinya ce take ta damuna wa ciki ne da ita. Hafsa ta ji wani abu ya daki zuciyarta amma bata nuna ba. Sai take ganin kamar da gayya ya zo yana gaya mata hakan, saboda ya gaya mata ya kwana da matarsa har ta samu ciki. Ta daure ta ce, "Ani ban san yadda ake ganewa tsinken nan ba, amma zai fi kyau ku je asibiti, kaga a canza abu tabbatarwa." To shikenan, bari mu je din. Ya fita, kuma shi har zuciyarsa bai yi zaton wannan abin zai bata ran Hafsa ba, saboda shi namiji ne, bai san girman kishi irin na mace ba. Ya samu Farha ɗaki ta cika ta yi fam, ya miƙa mata tsinken ya ce, "Je ki saka a shara ki wuce mu je asibiti." Ta karɓa, ya shiga ban ɗaki ya wanke hannunsa, ta da ta zauna ya ce, "Na ce mu je asibitin." Ita wacce ka bawa gwajin tsinken ce ta bada umarnin nan? Ke Fara, wai shi zaki gane bana san raini ne. Ta turo baki gaba, tana jin mugun haushin shi tare da Hafsa. Ya ce, "Idan zaki wuce ki wuce mu je, idan ba za ki je ba zan tafi sabga gabana, amma idan kika sake min zancen ciki sai na baki mamaki." Ta saka hijabi ta fito ta bayansa. Suka je asibitin aka gwaji aka tabbatar babu ciki. Mamaki ya kama Abdul da tunanin to aman da take na menene. Ita kwa sai ta tsili tsili da ido tunda ta san dama ƙarya take yi. Ashe dai kasalar da take ji kawai ta san jiki ce da kuma zama waje ɗaya an ci an ƙoshi. Amma bata so hakan ba sam, kuma sai ta ji kunyarsa. Haka suka baro asibitin bai ce mata uffan ba, ya bata ta kanta hisabi. To masu saurare, ku yi haƙuri mu kwana a nan kafin zuwan shiri na gaba nake cewa.